Wata sabuwar cakwakiya a shirin fim ɗin nan mai dogon zango, wato na Labarina. Hakikanin gaskiya an sake ɗebowa da zafi, kamar yadda aka ce yaro ɗebo a hankali, amma in baka yadda ba karin maganar nan zai faru kan cewa kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Masu ƙalubalantar Aminu Saira kamar za mu iya cewa sun ɗebo da zafi, ma'ana dai sun yawanta a wannan lokaci saboda waɗansu dalilai. Ta magana ce da ake cewa dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗan bakin gado. To a yanzu dai haka wani sabon al'amari ya bullo. To amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙarawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labarin na yau da kullum. Hakikanin gaskiya mutane da dama suna ta ƙalubalantar shirin fim ɗin Labari Na, sai dai a daidai wannan lokaci mun yi wani hange yayin da muka hango ana neman rayuwar shi kansa Al'amin, wato dai wanda aka fi sani da cewa shi kansa Alai Mai Nasara a cikin fim ɗin mai dogon zango, wanda ya zo da sabon salo, yanayin yadda ake ganin cewa ana neman rayuwar tasa ya kaɗa da akalar fim ɗin, yayin da ake cewa da za ta ƙare musu, wanda babu wanda ya tsammani da kuma zaton cewa Labari Na zai kawo ga wannan kadamin da ake yin sa a yanzu haka, wanda an ce sun ɗauko labari mai gajeren zango, kamar yadda ya tafi bata labarin tarihin rayuwarsa da kuma irin abin da zai sa ta tausaya mai. Waɗansu mutanen sun ɗauka irin wannan cakwakiyar kaɗai aka ɗebo, wanda in ya dawo daga bata tarihi to za ta yi nadama. Daga lokacin kuma ita kanta matar tasa, wato Maryam, idan ya dawo daga bata labarin tarihin rayuwar nasa da irin abin da ya faru da shi, abin da aka aikata mai, to lallai babu shakka abin da Allah Subhanahu wata'ala ya jarabce shi da kuma abin da wannan baiwar Allah ta aikata mai, to lallai babu shakka za ta tausaya masa. Wannan ne zai kawo ƙarshen fim ɗin, tun da dama shi matar aure yake so ya samu ta gari, yasa har yayi ƙaryar talauci a daidai wannan lokaci, wanda kuma daga bisani ƙaryar talaucin yakan nemi ya jawo mai wata babbar cakwakiya. To don share wannan tantama dole sai ya tafi tunani, wanda sai ya gaya mata irin abin da ya faru, wanda ya amfani da wannan damar wajen tallata mata, gaya mata irin abin da ya faru da rayuwarsa, wanda kuma daga bayan dawowarsu daga tunanin sai aka sake sabon lale, maimakon ta haƙura ta sake burkicewa. Da ƙarshe bayan an gama da irin yanayin yadda suka gama samun dambarwa a tsakaninsu, har ya kai ya kawo ga ya faɗi an kai shi asibiti. Bayan da an kai shi asibitin, ya kai ya kawo ga ta zo ta nuna cewa ya yafe mata duk wannan rahin soyayyar, tana son shi yanzu tsakani da Allah. Sai kuma aka zo da sabon al'amari yadda aka zo ana neman rayuwarsa. Cakwakiya dai ba za ta ƙare ba, kamar yadda 'yan kallo suke ganin cewa Aminu Saira za ta ƙare masa. Sai dai fa ana ƙalubalantar fim ɗin da cewa ba a kallonsa, ba a kallonsa, amma a yau da muka yi tozali da idon na YouTube sai muka hango yanayin yadda fim ɗin yake kalluwa, kuma yanayin yadda ake samun labaransa a gari, wanda yanzu za mu iya cewa Aminu Saira yana da ƙirjin bugu wajen ganin cewa ya nuna wa duniyar Kano cewa babu wani fim sama da nashin har yanzu har gobe. Tun daga lokacin da aka gama fim ɗin su Lukman su Presdo, sai aka ga cewa lalle babu shakka babu wani fim da zai zo ya tashi kamar na Labari Na. To amma kuma me idan ba a sanja mai sabon salo ba? To amma a dangane da sanja mai salon da aka yi, sai aka ga kamar ba zai irin ɗauka irin na da ba. Duk da cewa concept ɗin ya sha bamban kuma ya fita daban, amma hakan bai ba da a wata ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da kallon da mutane 'yan kallo suke mai, sai ma ƙaruwa da yi, wanda mutane za su ce kaga kaza kuwa, kaga yanayin yadda kaza ya koma, ya rikida ya koma wata kala, to ka je ka kalla. Daga wannan lokacin ne in ka kalla sau ɗaya zaka ji kana so ka kalla na gaba. Sakamakon babbar daraja da kuma rahama ta fim da Allah Subhanahu wata'ala ya baiwa Aminu Saira ita ce ta yadda a rubutunsa ba iya bayyana wa mutane abin da zai faru a gaba. Balantana har mutum ya SMS ɗin ta cewa ga abin da zai faru ya daina kallon wannan fim. Wannan damar ce Aminu Saira bai bayar ba, da kuma sauran damammaki na rubutu irin wanda yake yin rubutu kamar yana rubuta American film. Hakan ya sa mutane suke jin daɗin fim ɗin, suke kallon sa a yau da kullum. Amma a yanzu haka inda muka tashi, inda kuma muka kwana, mun kwana ne a inda asirin Maryam take so ta tona asirin ita kanta ƙawarta ta, wanda hakan yake nema ya dawo baya da ƙura. Yayin da aka tabbatar da cewa yanzu haka dai likita ta fara binkicenta a dangane da Alhaji Al'amin Mai Nasara akan menene abin da ya kwantar da sa, akan ita kanta tsohuwar budurwar tasa mai cike da duniya a cikin ranta, mai cike da kwaɗayin rayuwa, wanda aka tabbatar da cewa inda aka gane ita ce wacce ta yi wannan aika-aika, to fa lalle babu shakka to za mu iya cewa garinta ya zama ɗanye. A daidai wannan lokaci muna so mu gani menene abin da fim ɗin Labari Na zai ɗora mu a kai. Mun dai kwana ne a yanayin yadda bincike ya nisa kuma asiri yake nema ya tono.
Amma masu sauraron mu ne yau da kullum kuma, ko za ku ci gaba da bibiyar tamu ne kamar yadda muke bibiya, ko kuma dai za mu samu wani sabon al'amari kafin ya kai ga an saka mana fim ɗin? Duba da yanzu an fara sakan mana tun a tirela, mu fahimci me za mu fahimta, ko kuma za mu ji daga bakin Aminu Saira, ko kuma dai waɗanda suke da alhakin wannan fim ne. Ci gaba da bin da comment da like, wani kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Masu sauraron mu ne yau da kullum, MDTV Hausa.